Assalamu alaikum wa rahmatullah, barkan ku da lokaci, da fatan kun tashi lafiya. Pi Network, Pi Network, Pi Network, Pi Network. Sau tari mutane suna ta complain, suna ta turo sako, za ga wasu abubuwan ma idan an fada maka su suka ci dai sai hankali. So abinda za ka gane a nan gurin shine, yau da akwai site zan baku yadda ake siyo kaya da Pi Network. So amma is it that legit or scam? Gaskiya ne ko ƙarya ne? So insha Allah a cikin wannan bidiyon ba zan maka wani taliki. Duk a lokacin da zaka yi online business, ka sa samu, ka sa samu, ka sa rashi, ka sa samu, ka sa samu, ka sa samu, ka sa rashi. A duk lokacin da ka fara online business, kana da wani abu guda biyu: zaka iya ka samu kuɗi, zaka iya ka rasa. A lokacin da ka fara online business, lokacin da zaka dinga cewa bari na sa kuɗi ne ko na bata data na ne. To a lokacin da ka bata data ka, wani lokaci ka bata kanka. To abin da yake faruwa a cikin wannan ba zan kawo maka site da ake sayar da kaya da Pi Network. So is it that zaka je ka bincike da ne ko scam? Idan kana so kai online business, ka sawa kanka zaka iya ko ba zaka iya ba. Idan ba za ka iya ba, kawai kai shirya bakinka, ba za ka iya ba. In kuma za ka iya, kawai kai shine magana. Ni na ji na yadda zan iya Pi Network ko da zai zama scam, saboda kurakuran da na a baya na ƙi yin wasu, kuma sun zo sun zama gaskiya, sun samu kuɗi. Don haka idan irin wannan abin ya samu, kawai ba sai ka tsaya wani abu, in dai ka san wanda ka san sun fi ka ilimi a kai, kawai sun yi analysis, kawai ka je ka yi. Ni ana opinion zan yi Pi Network kuma zan ci gaba da mining har in gaya yaushe ne zai kai. Ba na musu mummunan zato. Idan muna musu mummunan zato, shi zai iya kawo su samu matsala. Don haka zan shiga bidiyo nuna maka wani site ne zaka iya siyo kaya da Pi Network, kuma wani irin farashi ake biya. Kawai ka bi ni a cikin wannan bidiyon insha Allah.
Assalamu alaikum wa rahmatullah, barkan kun lokaci, da fatan kun tashi lafiya. Idan mai saurare duba a nan ba, wannan wani market ne, ko kuma in ce wani change, mu ce muku wani plaza ne, ko kuma in ce muku wata kasuwa ce a China da take karɓar me, take karɓar Pi Network ta sai da kayanta. Amma sau tari ba idan na bidiyo akan Pi ba, ina iya samun comment iri-iri. Wayansu idan suka yi comment din ba, sai ka ji abun ka rasa ta ina zaka fara. So wasu kuma suka yi maka comment, sai ga da akwai ta da zaka ka iya gane da su. To kafin ma dai kafin shiga cikin wannan bidiyon ba, roƙonka nake, idan baka yi min subscribing ba, sannan ka min subscribing, sannan ka min share din wannan bidiyon saboda kowa ya amfana. So tari mutane suna iya turo min da comment cewar Pi Network scam ne, zai iya da yiwuwar kwanan nan zaka nemi Pi Network su rasa. So sai ka iya ka tambaye su ka ce me dalili, sai ka ji kowa yana kama maka hujja. So idan suka kawo hujja, sai ga wani zubin suna da gaskiya, sai kuma wani zubin in kai bincike mai tsanani, sai ga gaskiyar su kaɗan ce. So idan ka lura a nan gurin ba, wannan wata plaza ce, ko kuma in ce maka wani ainihin kasuwa ce da zaka iya zuwa ka siyo me. Akwai abubuwa da dama, bari in nuna maka gani. Kaga zaka iya ka siyo mota 155, 150 Pi, zaka iya ka siyo wannan mota. Sannan ga me, ga duk wasu abubuwa na 1 Pi, wasu ka gani 99 Pi, wasu kuma ka gani kamar ga sunan wasu 3, wasu 11, wasu 10. Haka zaka ta ganin ga abubuwan da ke da yi a cikin wannan me. To ta zaka ka iya gane wannan site? Idan ka je browser ka kawai ka rubuta, kawai je ka rubuta Pi, ka rubuta Change Mall. Daidai anan gurin kaga inda aka rubuta Pi Change Mall. To in ka riga kai clicking, zaka iya kar searching anan haka. So tari mutane sukan iya bani mamaki a lokacin da aka fito da ainihin harkar crypto, zaka ji mutum yana ce maka idan kai kaza scam ne, ba za ka yi kaza ba. Kada ka manta da cewar a lokacin da ka fara ainihin mining, ba kuɗi ka riga ka saka mining ba. Sannan kuma ita harkar cryptocurrency tana da wani abu, tana da akwai riba da akwai faɗuwa, ma'ana akwai samu, akwai rashi. Duk kuma kasuwancin da zaka yi akwai abin da ake kira da riba da faɗuwa. Lokacin da ka riga ka samu kuɗi, ba za ka faɗa mutane ba. Haka lokacin da ka samu kuma faɗuwa, ba za ka faɗa mutane ba. To wannan plaza da na kawo muku, ko kuma in ce muku wannan site da na kawo muku, yana da kyau a ce mutum ya je ma'ana bincike mai tsanani akan shi. Har yanzu ina bincike akan Pi Network, amma na fi rinjaya akan Pi Network da wahala ya zama scam, saboda America ba ta barin dukkan wani kamfani wanda zai fito ya bata mata suna, ko kuma ya fito ya wani abu da sunan inda take, don kuma da ƙarshe ya gudu ya bar wannan, ba za ta taɓa ta bar shi ba. Da haka nake cewa na kawo ƙarshen wannan bidiyon. Na kawo muku wannan site saboda ku duba ku ga menene hakikacin gaskiya akan Pi Network. Arewa Computer sign out.